Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, insha Allah yau za mu ɗan yi bayani ko za mu koyar da yadda ake yin istihara domin mutum yana da wata abu da yake so ya istihara a kai. Ana yin istihara ne domin idan mutum yana da wani abu da ya shige mai duhu wanda kuma yake son Allah ta'ala ya mai zaɓin alkhairi akan abun, sannan shine sai mutum sai ce to bari ya istihara domin ya ba mu Allah zaɓi akan ya zaɓi mai abin da ya fi zama alheri a tattare da shi. Kuma idan mutum akwai abin da ya shige mai duhu ma bai fahimta ba, ko na neman kuɗi ne, ko na neman aiki, ko na neman aure ne, ko ma na menene na rayuwa, mutum yana iya yin istihara a kai domin ya ga cewa wannan abin shin alheri ne a tattare da shi ko kuma a akasin hakan. To shi ne dama dalilin da yasa ake yin istihara. Insha Allah za mu ga yadda ake istihara. Yanda ake yin wannan istiharan, za a karanta suratul Yasin ƙafa ɗaya, amma da sharaɗin idan an zo kan mubin, wato kan kalmar mubin na kowane cikin suratul Yasin, sai a maimaita wannan kalmar mubin ɗin sau 102. Sai ya ci gaba da karatu har ƙarshen sura, haka kan kowace mubin mutum zai har ƙarshen sura. Bayan an gama sai mutum ya yi salatin annabi sau 35. Salatin annabi 35 za a yi. Bayan mutum ya yi salati 35 sai ya ce, Allahumma bi haƙƙi hazihi surati in kana hazal amr khairan fa'arin baidan aw qudratan wa in kana su'an fa'arini saudan aw humratan. Bayan an gama sai mutum ya kwanta bacci. Sai a kwanta bacci. Idan alkhairi ne za a ga fari ko kore, idan kuma abin sharri ne mutum zai ga baƙi ko ja a cikin baccinsa. Kafin nan da Allah ɗan uwa, muna buƙatan idan kai sabon zuwa ne wannan channel ɗin tamu, don Allah da ka daure ka danna mana subscribe, sannan kuma muna buƙatan mai sauraro don Allah da ka daure ka danna mana liking, ta haka ne bidiyon zai ƙara shiga zuwa wurin al'umma domin su masu amfana. Mun gode.
Ok, wannan istiharar mutum ana yi ne da daddare lokacin da mutum ya riga ya kimtsa, ba shi da wani abun da zai yi. Daga ya gama wannan karatun na suratul Yasin da kuma wannan abun da zai karanta ɗin, kurin sai ya kwanta bacci. To mutum ya tabbatar da ya riga ya gama shirin, daga yin wannan abun nashi kurin zai kwanta bacci ne. Sannan kuma kamar yadda ana kwanciya ta hannun dama ne, insha Allah. Duk wanda yake da tambaya zai iya yin tambaya a wurin comment. Insha Allah mun gode. Allah ta'ala ya sa mu dace. Amin.